Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Mrs. Zemon Home. Ku danna mana subscribe. Kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Dr. Laila kashi na 48. Tare da ni mai gabatarwa Maman Aslam. A sha sauraro lafiya. Abinci mai rai da lafiya Laila ta shirya ta je ta gabatar da sallah, ta shirya cikin English way. Fuskan nan ta fito fes duk da ba wani kwalliya ta yi ba. Amma sai kyalle take yi. Ta fito falo ta hangi Mahi saman dining yana cika tumbinsa. Isa wurin ta zauna suka tsirawa juna ido. Shine ya so ya janye nasa ya ce, "Kin yi kyau amma kaɗan. Kai kan ba kai ba dan ban ga mai muni kaman ka ba." Dariya ya sanya ta motsa yatsanta suka ba da ƙara. Ya kalle ta da sauri ya kau da kai gefe tare da cewa, "Ya kamata ka dinga jira na kafin ka soma cin abinci. Idan ki amince za ki riƙa lele na zan jira ki." Lele kuma? Eh, mini ki riƙa bana baki cikin ambata min kalaman ƙauna. Ka manta sai da ƙauna ake furta kalamai? Baki ƙauna ta kenan? Shiru tai. Ya taso zuwa inda take, ya tsaya a bayanta tare da sunkuyowa ya zuro fuskanta ta shoulder nata, yana kallon kirjinta yadda yake harbawa. Ya sauke mata sumba cikin kunne, ta zabura ya maida ta zaune ya ce, "To mu ajiye magana, ke ma daga yau ba ki ƙara sha min daɗi." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta ambata da bakinta na rawa cike da kunya. Dariya ƙyalƙyale da shi tare da sauke duka hannayensa akan na shanunta. Ta sauke numfashi da sauri ya matsa da ƙarfi, ta saki ihu kaɗan tare da son miƙewa, amma yana ta motsin girki. Dala yaya kada kai min abin nan, wallahi bana son kana saka ni ɓata jiki. To in baki so in saka ki, faɗa min gaskiyan zuciyarki a kaina. Gaskiyan kenan abin da idanunka ya hasko maka. Ok, kina ƙaunata kenan. Shine abin da ka hango? Eh, domin damuwa da lamarin mutum alamu ne na ƙauna. In faɗar ka ba? Da gaske faɗana ne, da gaske faɗana ne, ya ambata cikin sake matse nonuwa. A'a, ta amsa da ƙarfi. Dawa mazauninsa ya yi saboda in ya ci gaba da biye mata zai saki layi, gashi yana son daga ɗaga mata ƙafa gudun kada jarabarsa ya ci gaba da bata tsoro ya zame mata dodo, alhalin burinsa ya zame mata fure mai ƙamshi. Idan na tashi aiki gobe ina son zuwa na ga momi. Tun yanzu zaki soma zuwa gida? Akwai magana da nake so in yi da ita baki da baki. Ban amince ba, ki bari zuwa wani satin zan kai ki da kaina. Shikenan, ta ambata a hankali. Sai ta bashi tausayi a lokaci ɗaya ya ji ta burge saboda yadda ta amsa maganar. Ki je, zan biyo mu dawo gida. Na gode. Tukuici zaki bani kawai shine godiya. Sai da ta zuba abinci ta soma ci. Sannan ta dube shi ta murmusa kaɗan ta ce, "Me kake so?" Ke kallon su ta ce, "Ko Laila ta ƙi ko ta so, dole ita taka ce. Kaga kenan babu zancen tukuici a tsakaninku." Lumshe idanu Mahi yana jin wani sanyi na ratsa ruhin sai kalle ta tana cin abincin ta hankali kwance. Kin tabbatar da kalamin ki har cikin ranki? Me nace wanda kake tantama a kai? Babu, amma ki sani sai kin bani tukuici. Dama ɗazun na ce zan zo yin lunch office ban samu dama ba. Laila ba raguwa bace ba, ka san da haka. Laila ba raguwa bace, ka san da haka, sai dai muguntaka kawai take tsoro. Dariya ya sanya su sai zuba masa ido tana hango yadda dariya ke ƙaura fuskan shi kyau. Oya, sanar min da karatu ruhin ki kawai yarinya, ya furta cikin ɗage mata gira. Na gama girma fa, ta ambata cikin kallon idanunsa. Yes, na shaida haka, amma sai kin haihu za ki kammala girma. Kada kai tai. Zuwa can Mahi ya miƙe tare da barin wurin. Ta gyara zama cikin tsuke fuska. Yam ya same ni da yawa, na sake mishi har ya sami damar ratsani da tambayar iska. Amma why zuciya take min haka? Ki tuna fa shine mutumin da ya taɓa miki, shine mutumin da ya taɓata miki a baya. Ta jinjina kai tare da ƙara tsuke fuskanta. Laila ki shirya komi, ki bi da shi a yadda ya zo miki, ba za ki yi da na sani ba. Zan da yi bakin iyawa na, amma ba zan taɓa bari na zurma ciki ba. Hakan yayi dama idan kika zurma ciki ba mai fito da ki domin mijinki mijin mata biyu ne. Fatima na nan gefe da yardar Allah. Za ka auro zaɓin ranka kenan. Kusan haka ne, amma dai ke ce zaɓin ruhi. Tun ban san kaina ba. Idan fa kin yarda. Wataƙila nan gaba in yarda, amma not now. Saboda kishin Fatima ya rufe miki ido ko? Na sanar ma sai da so ake kishi. To ni ba na son. Ƙarasa mana. Darajar masu daraja yasa nake son ka, amma irin na yan uwantaka wanda suka fito a ahali ɗaya. Da kyau hasken mu, kuma ina godiya da na ci wannan darajar. Na tabbata nan gaba za a so ni da dukkan ruhi. Sai dai kai hasashe kam, amma ban jin zai tabbata. Ina ga nauyi na kike muradin ji, shi yasa kike son tunzura ni. A'a fa malam, kaga tafiyata. Allah ya tashe mu lafiya.
Tana maganar cikin tafiya da ido ya raka ta, ya koma kan dining chair ya zauna. Yana lubunan ba Fatima ya ji ta a kashe. Gyara zama ya zuwa 'yan mintoci ya tashi ya shiga ɗakinsa cike da burin son kasancewa da matarsa, amma haka nan ya danne domin cikawa zuciyarsa alƙawarin da ya ɗauka na barin Laila ta huta. Laila kam tana ganin bai biyo ta ba, ta yi hamdala, ta cire kayan jikinta ta saka na barci, ɗauko system nata, ta haye gado ta zauna a tsakiya ta soma bincike a ciki. Karfe 1 dare ta ji barci na rufe mata ido, ta yi saving ɗin duk ayyukan da ta gabatar ta kwanta. Bayan ta yi addu'a shiga barci, sai dai barcin nata cike yake da mafarkin Mahi. Washe gari cikin tunaninsa ta tashi sai murmushi take dokawa. Tuno dramar da suka kwasa a barci. Oni Laila, a mafarki tsiya muke yi da yan kuma a lokaci ɗaya mu koma tsokanar juna tare da wasa. Lalle mun cika majanun faɗin Ramla. Lalle mun cika majnunai faɗin Ramla. Tana haɗa breakfast tana tuno abubuwan da suka riƙa yi wa juna, abin da ya fi bata dariya yadda ta riƙa lasar fatar Mahi kamar ta sami alawa. Kai, wannan lamari kam sai a mafarki, don a fili ko da me za a bani ban iyawa. Ta furta cikin yamutsa fuska. Tana kammala girkin ta wuce ta shirya ta fice ba tare da ta jira Mahi ba, saboda tana son fita a motarta. Sannan da safen take son ganin Momi, in ya so duk abin da suka yi ta sanar da Dr. Bilkisu ba tare da sun zauna gaban Momi su biyun ba. A ɓangaren Mahi kuwa, yana fitowa ya nufi dining. Har ya haɗa tea sai kuma ya dakata ya miƙe zuwa ɗakin Laila, ganin bata ciki sai ya zauna tunaninsa ko tana bathroom ne. Ya kwanta saman gadon nata da ya sha gyara, ya sauke hannunsa saman fefa, ya tashi da sauri ya tsirawa rubutun ido. Afwan, na wuce ba tare da na jira ka tashi ba. Please ka ci abinci tare da nawa, zan ansa idan na dawo, ko kuma ka kawo min asibiti. Oh, wasa nake ma, kada ka kawo min hospital, zan amsa a gida. Take away. Take care. Koma kwance yana bita kalaman cikin ransa cike da nishaɗi. A maimakon ya ji haushin fitar da ta yi ta bar shi, sai ya ji akasin shi. Tashi ya koma dining ya haɗa tea a kofi ɗaya ya raba biyu ya shanye duka, ya koma ya ɗiba Irish da egg daidai cikinsa ya raba biyu shi ma ya cinye. Yadda ya farfesun kayan ciki ya raba biyu ya cinye hanta da ruwan da zai sha sai da ya raba biyu ya shanye, ya miƙe yana cewa, "Za mu haɗu, sai kin amshi abincinki." Ya fice yana kuma bitan kalaman duk da ba sa cike da kalaman soyayya, amma raha da ta yi masa ya biye masa sauraron kalaman ƙauna. Yana isa wurin aiki ya ci karo da Dr. Lere, kallo ɗaya masa ya ɗauke kai. Bayan sai biyu suka taho tamkar wanda Mahi ya bashi umarnin ya biyo bayan nasa. Wannan yasa babu security da ya dakatar da shi har suka isa cikin ofis nasa. "Ganinka ya tuna min da fotonka da matata, shi yasa na barka ka biyo ni. Oya, ina buƙatar dalilin ka na turo min shi, alhalin ka san matana bata aikata shi ba." Muhammad, ban fahimce ka ba, wani foto kuma? Ni da kai nake son mu warware matsalar, idan kuma kana son jami'an tsaro su shigo ciki shikenan, ina da sojoji ba ma 'yan sanda ba. Mai, har yanzu ban fahimce ka ba, sanar da ni kafin in sanar ma dalilin zuwa nan. Ok, so mu sanar da dalilin ka kafin mu ci gaba da magana. Akan Fatima ce wacce kake neman aurenta. Aham, ina sauraron ka. Budurwata ce. Kuma yanzu haka tana ɗauke da ciki na a jikinta, shi yasa na zo in sanar maka kada ka auri mace mai ciki, wanda hakan haramun ne a musulunci. Ka gama zancen banzan naka? Kada ka yi mazance na irin wannan fassara. Ka amince ne, ka amince gaskiya ne, gaskiya ne ka so bincike gudun afkawa cikin da na sani wanda ke zamowa fargan daji. Get out ko fushi na kuma ninkuwa a kanka, wato bayan ka yi sanadin raba ni da Laila ta hanyar haɗa fotonka da nata. Allah ya dube ni zumuntanmu bai watsi ba, shine ka biyo ta wannan sigan, ita ma Fatiman ka raba ni da ita. To baka isa ba, Allah ya biyo ka kuma na barka da Allah. Tare da tsirara rana da faduwanta, in Allah ya sa, insha Allah sai ka ga yadda ƙarshen ka zai zamo, domin ban ga abin da na tare maka ba ka shigo min rayuwa kake son dagulata. Muhammad, kada ka juya min kalamai na. Sannan ban san komai akan foton da kake magana akai ba. Ni dai ko me zaka ce na amince, amma ka yi bincike akan wace ce Fatima domin kada ka kitso da kwarkwata. Zaka fice ka bani wuri ko sai na sanya an fitar min da kai? Na barka lafiya, amma ba zan gaji da sanar maka ba akan ka yi bincike, sannan idan har ta yi nasarar aurenka zan zo amsar yaro ko yarinya ta. Zama Mahi yana nazarin duk kalman da ya fito daga bakin da Lere bayan fitarsa. Zuwa can ya ja tsaki ya miƙe tsaye. An ƙi binciken, wawa kawai sokon banza. Kuma kafin kuma ba fin ƙarfi na ba ƙarfi na kafa ba. Da ban sa a hukunta min kai ba. Na barka ni kawai da Allah wanda shine alƙalin dukkan bayi. Ya ambata cikin komawa ya zauna.
Wannan shi yafi yaya, kuma tunda ka bar shi da Allah zaka ga sakayya tun a duniya. Yaushe kika shigo, Rahama? Yanzu na tsinkayi kalamanka na ƙarshe wanda na tabbata da mutumin da ya fita kake yi, wanda na ga kamar na san shi a LL Hospital. Shigo ki min bayanin yadda aikin Musa ke tafiya. Ya kawo da zancen. Da kyau sosai, gashi da amana. Yanzu munafukai da suke son durƙusar da mu sun so mu shiga hankalinsu, domin ba aikin su kaɗai ya tsaya ba, har da saka ido akan takun kowa da ke kamfanin, wanda ya tabbatar min Laila ta ɗora shi a gabar, kuma ita ce take koyar da shi dabarun zakulo masu almundahana, kuma ya goge a fannin fiye da tunaninka. Yaya, wannan maganar na zo na sanar maka domin ya kamata kai da kanka jinjina masa a gaban kowa. Alhamdulillah, amma ba za a jinjina masa a bainar jama'a ba saboda gudun samun masu zagon ƙasa, dan za su iya canza salo su zo su cutar mana da shi. Ina bayan ka yaya, duk abin da kace shi za a aiwatar. Ok, yanzu koma ofis ki turo min shi. To, Dokta za ta fice ya ce, Baroda ya sanar min da baki jin daɗi. To ki zauna ki huta, kin ji? Allah ya raba lafiya. Da gudu ta ƙarasa ficewa, ya murmusa cikin cewa, ni ma da na gyara aure na a tun baya, da yanzu ina cikin layin zamowa baba. Lokaci ne mahi, zuciyarsa ta ambata masa haka, motsa kai ya alamun gamsuwa. Yana tare da Musa sakatarensa ya sanar masa isowar Fatima. Umarni ya ba da akan a ce ta dakace shi yana tare da bako. Maimakon ta tsaya sai ta tafiyar ta cike da korafin ya yi mata wulakanci. Sai da ya nemi ta shigo saƙon tafiyar ta ya riske shi. Ransa a ɓace kira ta, tana ɗauka bata bari ya yi magana ba. Ta sanar masa da samun kira daga Umma. Idan ya tashi ya kira ta su haɗu a gidan su ƙawarta. Wayan yake kallo cike da tunanin inda ta ce su haɗu. Yarinyar nan tana son maida ni sakare fa. Gidanku zan je dan ban ga amfanin haɗuwa a gidan wasu ba. Ina da magana da ke kuma yana buƙatar sirri. Sako ya tura mata zai zo gidansu bayan sallar isha, lokacin tana tare da Hadi a gidansu. Nuna mata saƙon ta cikin cewa, ƙawata, Muhammad na son zame min ciwon ido. Haka kika zaɓa ai, tunda kin ce wurin siyan allura kin haɗu da Dr. Lere kuma ya tabbatar miki bai amince ki zubda masa da ciki ba. Sai ki bi maganar su Abba ki haihu, in ya so sai ku yi aure tunda yana son ki. Ni ban son sa. To sai ki ta wahala ai, dan ina ji a jikina Muhammad ba zai aure ki ba. Zai aure ni dan ya yi min wannan alƙawarin kuma na tabbata zai cika. Za mu gani ai in zai aure ki da ciki. Cikin nan sunansa zubabbe. Daren yau na shiryawa kan shi yasa zan kwana a nan domin ki taimaka min tunda mama ba ta nan. Komai zai zo mana da sauƙi kuma kin ga cikin duka duka wata 2 ne da kwanaki, bai yi girman da za a sha wahala ba. Amto Allah ya baki sa'a, ni kam na yi wa kaina kayan katanga da wahala irin naki, duk kin gama buɗe jikinki, kin gama lalata ƙasanki a banza a wofi. Ni da ke fa duk hanya ɗaya muke hali. Da bambanci kam sabida da wanda bai ƙarfe da bambanci kam sabida da wanda ƙarfe bai taɓa shiga ƙasan shi ba da wanda ya shiga, kin ga kam dole a samu bambanci. Ƙawata, mu bar wannan maganar, mu yi abin da ke gaban mu. Idan komai ya kammala zan sanar miki da hanyar warware matsalar ƙasan mu. Oke mai ciki. Duka Fatima ta kawo mata, Hali ta gwabce tare da ƙyalƙyalewa da dariya. Kar da kai gefe Fatima ta domin dariyar da Hali ke yi mata na ɓata mata rai. To anan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.